Those that preach do not set our people against each other.
Abin da mutane da yawa da ba su sani game da Nasir El-Rufai ba shine da cewa ya yi girma ba tare da babansa ba. Baban El-Rufai ya mutu lokacin El-Rufai yana shekara 8. Tun daga lokacin kuma rayuwa bata zo ta zama maisa da sauƙi ba. An haifi Nasir El-Rufai ne a shekara ta 1960, 16 ga watan 2, ga baba mai suna Ahmad. Iyayensa 'yan Fulani ne, an haife shi kuwa a garin Daudawa. Bayan iyayensa sun mutu, sai kawun El-Rufai shi ya zai ci gaba da biya mai kuɗin makaranta. Bayan karatun firamarinsa ya je can ya sake makaranta a Barewa College. Sannan bayan ya gama karatu a Barewa College, ya samu admission ya je ABU Zaria ya karanci Quantity Survey. Bayan ya gama, ya zo ya ci gaba da master's degree ɗin shi a nan a cikin ABU ɗin, da ya yi master's degree a Business Administration. Bayan ya gama karatunsa a ABU, ya yi master's ɗin shi da kuma El-Rufai bai tsaya nan ba, ya ci gaba da yin karatu. Kowa an san shi da cewa yana son karatu sosai. Kuma yana ɗaya daga cikin shugabannin da muke da su a arewa da suka karanta sosai. Ya yi makarantu a ƙasashen waje irin makarantar Georgetown University, Washington DC, da ya yi karatu a kan wani course da ake kira Privatization and Leadership. Aure da iyalin El-Rufai. El-Rufai ya auri mata uku masu suna Hadiza, Asiya da kuma Aisha. Gabaki ɗaya duka sun haifar mai yara bakwai. El-Rufai yana da yara bakwai. Babban ɗansa dai ya rasu a shekarun baya, katamaimai a shekara ta 2014, inda babban ɗansa mai suna Hamza ya rasu ta ɓangaren hatsari. Lokacin kuma babansa shine minista ɗin FCT. A shekara ta 1982, El-Rufai tare da wasu abokanansa uku suka ƙirƙiri wani kamfani da ake suka kira da suna Quantity Surveying and Project Management. Ta hanyar wannan kamfani, El-Rufai da abokanansa sun samu miliyoyi. Hakan ya ba sa dama ya zo ya ci gaba da siyasa sabili da kuɗin da ya samu harkar wannan kamfani ɗin. Aikin kuwa da suke a kamfani sun ta yin gine-gine da sauransu, irin manya-manyan project na gwamnati da sauransu duk suna samu. Hakan ya kawo mai maƙudan kuɗaɗe. Bayan nan kuma hakan ya buɗe ma hanya, ya samu dama ya zama minista a shekara ta 2003 zuwa 2007, inda ya zama ministan FCT Abuja. Hakan ya sa haka za ka samu wani suna Sara Mary, wanda ake kiransa da suna Ruso. Ya yi rushe-rushe a Abuja sosai. Sannan kuma bayan haka ya ɗan yi ƙoƙari tunda ya ɗan tsafta ɓangaren Abuja irin su Maitama da sauransu, ya hana 'yan mashika shiga da sauransu. Bayan nan ya gama ministan shi, ya tsere ya fice ƙasar waje kamar da yi yanzu bayan wannan bayan ya sako daga gwamna. Sannan bayan lokaci kaɗan ya sake dawowa, da EFCC suka zo suka kama shi, ya ce wai ya zo ya cire sunan shi ne daga ɓangaren corruption ɗin da kuma da aka haɗa shi da shi. Lokacin da yake minista shine ya ƙirƙiri ƙungiyar Abuja Geographic Information System. Bayan nan kuma El-Rufai ya zama ministan Commerce na Nigeria sau biyu. Bayan nan a shekara ta 2015, El-Rufai ya ci sa'a ya zo ya ci zaɓen gwamna ɗin Kaduna State a jam'iyyar APC, inda ya zo ya kayar da Mukhtar Ramalan Yero. Bayan tenure shi ta ƙare ta farko, ya sake dawowa inda aka sake zaɓar shi a ofis na biyu, ya sake cin zaɓe. Ya zo ya sauka daga gwamna ɗin Kaduna State a shekara ta 2023, inda ya zo ana ƙoƙarin bashi minista, nan bai zo ya yiwu ba, mutane suka ta yin protesting, aka hana shi damar, ya sake tserewa ya fice ƙasar waje da wannan ɗin cewa zai je ci gaba da yin karatu. Ko da ke lokacin da yake gwamna ɗin Kaduna State ya yi aiki sosai, ya rushe gidaje kuma ya gyara Kaduna State. Amma kuma kar a manta da cewa lokacin da yake gwamna shine kashe-kashe da kuma abubuwa da yawa suka fara tsanani a Kaduna, especially a Southern Kaduna, inda aka kashe miliyoyin mutane a lokacin da yake gwamna, yawanci Kiristoci. Lokacin da yake gwamna ya hana biyan kuɗin makaranta na 'yan firamare da 'yan junior secondary. Hakan ya taimaka yaran arewa da yawa su ci gaba da samun damar yin karatu. Wannan shine takaitaccen tarihin Nasiru El-Rufai. Ku gaya mana me kuke tunani akan wannan bidiyon. Sannan kafin ku tafi, kar ku manta ku dangwala mana tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama ma nan gaba. Sannan bayan haka El-Rufai ya samu yabawa da girmamawa sosai a ɓangaren mutane da yawa. Har lokacin da Obasanjo yake president, Shugaban EFCC ya kira Obasanjo, ya kira Nasir El-Rufai vice president sabili da aikin da yake da kuma ƙoƙarinsa na minista.